Babu shakka ni dai ta ɓangaren wannan sana'a da wannan sana'a, har graduate na gama, har digiri na gama da wannan sana'a din, magana ta gaskiya. Sunana Aliyu Suleiman Ismail Tsangaya, sana'a na tallan agwaluma. Wato dalilin da ya sa na fara wannan sana'a shine zama kawai ba shi da amfani, kuma sana'a ita ce take ƙara mutum daraja a cikin al'umma. Kada kana matashi ka rena sana'a. Wannan sana'an da mutane suke kallanta ba wai sana'a ce wacce za ka rena ba. Dalili kuwa, daidai bakin gwargwaro Allah Subhanahu wataala ya sanya mata albarka. Da ka zauna kana biye-biyen 'yan siyasa waɗanda suke sai a hankali haka dai a titi haka baka da sana'a, so gaskiya wannan ba shi da fa'ida. Ok, to babu shakka mutane za su yi mamaki ƙwarai da gaske, duba da cewa a wannan zamani da muke ciki da wahala ka samu mai sana'a irin wannan da za a ce ya gama secondary ko ya je diploma haka ko NCE. To babu shakka ni dai ta ɓangaren wannan sana'a da wannan sana'a, har graduate na gama, har digiri na gama da wannan sana'a din, magana ta gaskiya. Na gama Jami'atu Ahmadu Bello Zaria, Arabic Education. Kiran da zan yi gare su shine a tashi a nemi sana'a domin kare kai mutunci. Idan Allah Subhanahu wataala ya kawo dama ta wani lokacin a cikin sana'a ta kama, Allah zai haɗa ka da wanda baka yi tsammani ba, ka samu aiki. In ma baka samu aiki ba, sana'anka zai iya riƙe ka cikin daraja da kima. Ya wuce, an wuce zamanin da zaka ce wai sai gwamnati dolen dole ko kamfanoni sun ɗauke ka aiki, ba don komai ba saboda yawan graduate ɗin da suke a ƙasa. Amma in ka riƙe sana'anka, Allah zai sanya mata albarkar da a hankali a hankali wata rana sai ka tsinci kanka kila kana da kamfani ko kana da wani katafaren wuri na sana'a wadda kila ma sai dai ka kwashi mutane aiki, wannan wanda suka je suka gama jami'a din.